Wasa da Alkur'ani a TikTok, Murja ta fashe da kuka. Amarya ta ƙi zaman aure saboda Hamisu Breaker. Wani shikenci da ma'abota dandalin TikTok ke yi da masallaci da Alkur'ani ya sa wannan sarkin magana ta TikTok Murja Ibrahim fashewa da kuka. Tana Allah wadai da wannan shedanci da ya shigo sabo. Wannan abu ba komai ba ne face wani wasa da suke inda za a nuna abubuwa guda biyu sai ka zaɓi ɗaya. Inda za a hasko masallaci da gidan rawa sai mutum ya zaɓi gidan rawa. Kana hasko Alƙur'ani da waya ƙira iPhone. Ita ma sai mutum ya zaɓi iPhone ɗin akan Alƙur'anin. Kana a hasko wasu hotunan biyu da ake nufin wai wuta da aljanna kenan. Aka ba wa mutum zaɓi. Nan kuma sai ya zaɓi aljanna. Sai ya nufi gurin sai a dawo da shi da mari.
Jesu! Jesu!
Wannan lamari ya samo asali ne daga 'yan kudu inda suke yi tsakanin coci da gidan giya ko tsakanin Bible da waya ko wani abu wanda musulmanmu kuma suka kwaikwaya.
Jesu!
Masu wannan wasa da addini ta hanyar kwaikwayon Kirista sun manta ne cewa Kirista ba su ɗauki addininsu da muhimmanci kamar yadda mu muka riƙi namu ba. Domin su ba abin mamaki ba ne a samu ƙaramin yaro ko ma babban a wani sha'anin a sa masa gashi ya yi wasan kwaikwayo a zuwan shi ne Jesus. Wanda mu ko wani abu mai kama da haka babu a addinin Musulunci. Ba ma wasa da komai in aka ce yana da alaƙa da addini. Sai dai a ta wata fuskar abin da suke zai ɗauki ma'anar faɗakarwa. Idan muka yi dubi da abin za mu fahimci ana so a ce ba zai yiwu a duniya ka ƙyale Ƙur'ani ka zaɓi waya ko ka ƙyale masallaci ka zaɓi kulob ba, kuma a lahira ka ce aljanna ka zaɓa. Kaga kenan a nan za mu fahimci ana son a nuna mana tun a duniya ka zaɓi masallaci da Alƙur'ani ka ƙyale waya da kulob. A lahira sai ka shiga aljanna salim alim. To amma in ma hakan suke nufi, bai kamata su yi da Alƙur'ani ba domin ba abun wasa ba ne. Ma'abocin TikTok ɗin nan Murja Ibrahim ta nuna rashin jin daɗin ta har da kukanta kan wannan sabuwar sara da ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Inda ta ce,
Dan Allah, dan Annabi, al'umman musulmi, al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga yayi irin wannan posting ɗin, ga Ƙur'ani kai mai fur, ga masallaci kai mai fur, ka zaɓi wani abu. Wani rashin mutunci ma za ka ga hadda mace ake haɗawa, ga addininka ga mace, sai kai wa addininka fur, ka zaɓi wata fagalalliya shegiya 'yar iska wata addinin naka ma bata san mutuncin shi ba, amma wai sai ai mai fur a zaɓi wani abu. Dan Allah al'umman musulmi, idan mun ga an yi irin wannan posting ɗin, mu ringa Allah wadai a ƙasan comment, ko kuma a dinga yin ƙoƙarin reposting account ɗin. Wannan abin ya taɓa min zuciya, yana taɓa mana addini, yana taɓa mana addini. Akan menene menene rayuwar duniya za ku ringa wulaƙanta mana addini kawai saboda abin duniya, wani application na banza da wofi? Bawan Allah, ba zan gane shi ba, amma idan kana cikin tafiya a TikTok ɗin nan za ka haɗu da su. Ba mutum ɗaya ba ne ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. In kana cikin tafiya za ka haɗu da ire-irensu, suna nan da yawa. Babu abin da suke banda ɓatanci ga addini na, kuma musulmai ne sosai, Hausawa ne. Kawai wani application ne ya shigo suke mana irin wannan rashin mutuncin da cin kashi. Amma idan kana tafiya Allah zai iya haɗa ka da irin wannan abu. Ni ba na fata ma Allah ya ƙara wulƙo min irin wannan abu a duniya. Kuma in dai addinin Allah suka yi wa irin wannan abun saboda wani abu da Turawa suka shigo da shi da suke so lallai sai sun ɓatan mana da addini, ko kuma duk wani musulmi an yaudare shi ya fi wani layi na daban, Allah ba zai ba su nasara ba. Hukuncin Ubangiji ma kaɗai ya ishe su, ba sai kowa ya ɓata bakinsa a kai ba. Kawai wanda bai yi ba dai ya san illar abu. Kuna ikirari cewa ku musulmi ne, me musulunci ya yi muku da har za ku rinka fifita mana addini? Kuna 'ya'yan musulmi, 'ya'yan Hausawa, ku dinga fifita mana addini da wani abu. Ga Ƙur'ani, Ga komai ku ce fir. Yanda na tashi daga bacci ban ci ban sha ba, Allah ya isa tsakanina da ku da wa'annan daga kun yi posting ɗin nan. Wai Ƙur'ani fa, Ƙur'ani fa kai mai wai fir. Gwara wani abin da Ƙur'ani, gwara kuɗi, ko kuma gwara mace karuwar tsinanniya wacce addini sallah ma bata dame ta ba, ko kuma gwara a ɗauki wani abu, masallatai da komai ku ce musu fir. Kawai ku fito ku ce kun fita daga musulunci, abin sai dai na ƙona mana rai. Amma da addininmu da komai, kullum kullum ta Allah kuka muke, muna gaya wa Allah a cikin sallar mu, Allah ka kawo mana ɗauki a cikin bala'in da muke ciki. Amma addinin namun ma wai shi muke yi wa izgilanci haka. Addinin mu kullum muna ta zagin shugabanninmu akan ba sa kyauta mana, ba sai mana daidai, amma mu kuma na ƙasa ƙasan ga abin da muke yi wa addinin namu ba. Tun muna yara muka tashi ake mana magana akan addinin mu, amma sai da muka girma, saboda wani banzan abu da ya fito duniya, wai ka zaɓi wani abin ka bar addinin ka, kuma kana ikirarin cewa kai musulmi ne. Wallahi tallahi gwara ka koma can ka je ka yi ridda, ka fita daga musulunci, ta yadda duk abin da mutane suka yi mana ba za mu ji ciwo ba, saboda dama ka fito ka ce kai ba musulmi ba ne, amma kana ɗan musulmi, kana ɗan musulmi, ka tashi a hasko abin da ya danganci addininka. Yau na rantse da girman Allah, idan ƙaruna za a mai da kai, bai kamata a ce kai wa addininka fur ka zaɓi wannan abun ba. Ya rabbil alami na Allah ya saka mini daga tashi na na ga wannan posting ɗin. Kai kuma in Allah ya yarda sai ka karɓi abin da ka shuka, sai ka karɓi. Allah ya isa na ban yafe ba. Tsinannu masiyata, munafukan addini, munafukan addini, addini na ƙarya kuke wallahi. Ya fi ƙarfin addini na a yi wannan abun. Kuma in Allah ya yarda, yadda na ga abin nan, in na rintsa a kanku, Allah ya tsine min albarka.
Yanzu ku duba wannan bawan Allah ku gani, sunan shi Yahaya Sharif. Ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san a ina yake ba. Sunan shi ga baki ɗaya da sunan shi da sunan mahaifinsa abin da ya danganci addinin musulunci ne, amma fa ku duba ku ga abin da ya zaɓa. Ya zaɓi iPhone 13 ne ko iPhone menene akan Ƙur'aninsa da kuma addininsa. Wai Yahaya Sharif, kana biyarin da sunan a kai musulmi ne Yahaya Sharif, amma kuma ya zaɓi cewar gwara fa iPhone 14 ne ko iPhone 13 ko wata tsiya ce, gwara ita da ƙur'aninsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji ya shiri zuri'an musulunci. Allah kuma ya kawo a TikTok idan kai posting daidai da hoton dabba, in ka ci zarafinta saboda akwai masu bautatta, sai sun ɗau mataki. Komai sai sun ɗau mataki, amma akan musulunci ne ana yin wannan abun, ba za su dinga banning ɗin account ɗin wanda ya yi ba.
To Allah shi kyauta. A nan kuma wata TikTok ɗin ce ke ba da labarin yadda ta ci karo da wani abin mamaki a wani ƙauye, inda amarya ta ƙi zaman aure saboda Hamisu Breaker. Wanda wannan wani abu ne da ake tunanin an waye an wuce wurin, ashe har yanzu akwai masu irin wannan tunanin.
Yau kun san wani abu, labarin wani abin takaici kuma abin mamaki da baƙin ciki zan baku labari. Muna tafiya akan hanya, mun yi tafiya ne, shikenan sai muka tsaya a wani gari, motar mu sai ta ɓaci. Da muka tsaya motar mu ta ɓaci, sai aka ce to, sai na ce bari in shiga wani gida in yi sallah. Ina shiga gidan nan na ga ana ta ruwan bala'i, ana ta ruwan bala'i. Ce da na leƙo wake, ana ta ruwan bala'i. Na ce to me yake faruwa? Wai kun san me ya faru? Wata ce amarya ce a gidan aka yi aure. Wai da aka yi aure a gidan, ita akwai wani celebrity da take so, mawaki. Ai kun san Hamisu Breaker. To kwana 2 da yin auren ta gudu ta tafi Kaduna wai nemo Hamisu Breaker. Ta je Kaduna bata same shi ba, ta je Kano bata same shi ba, sai wani gari? Yauwa, ta je Zaria. Ku ji wani iskanci fa, neman Hamisu Breaker. Shine ta dawo, wai da bata same shi ba ta dawo ta dinga lafta kuka. Shine ake ta tafka bala'i a cikin gidan, ta ce wallahi tallahi mijin sai ya sake ta. Duk bura uba da za a yi sai ya sake ta, dan ita sai ta je ta ga Hamisu Breaker. To lokacin da na je already an kwana 2 masifar ta rufe. Wai to a sati 3 nan ana bala'i, ai sai da ya sake ta a ranar kwanan Satin su 3 da yin aure, amma sai da ya sake ta saboda wai ita tana son Hamisu Breaker, sai ta je ta nemo Hamisu Breaker ta aure shi. Dan mama da Rasulullahi, ku ji wani jahilci. Wai ita a rayuwarta ba wanda take so irin Hamisu Breaker. To da tana son Hamisu Breaker, uban wace ta yi aure? Gaya muku, ban taɓa ganin irin abin mamaki irin wannan ba. Mijin nan roƙonta yake yi, roƙonta yake yi, amma wallahi ta ce fur a ita bata san wannan zance ba. Kai, in dai ta ce muku sallar da ban yi ba kenan, kuma wallahi ba ƙarya nake ba, da gaske nake yi. Abun ya daɗe yana damuna. Na ce to Hamisu Breaker a gidan uban wa za ta ga Hamisu Breaker? Ita da take ƙauye, garin fa ƙauye ne fa, ƙauyen ƙayayyau. Hamisu Breaker ya gama ma da 'yan matan birni, barantana wata 'yar ƙauye wadda ta yi aure wadda bai santa ba ma, mutum matan ma da ma ba ta da ilimi, illiterate. To shi ne yake damunta. In ba haka ba, kin samu kirba kanki asiri, kin samu miji kin aura, yadda mazan da suke ake neman su gasu gasu, ana nema kamar a jawo su, wai ke kin samu kin shiga daga ciki, shine ake zo ki dinga wa mutane iskanci. Mijin yana ta roƙonta.